Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allahu shi wannan hadimi da za mu kawo muku, shi ma hadimi ne mai matuƙar amfani, shi ma sirri ne na mallakar rauhani, kuma sirri ne mujarrabi insha Allahu. Yau mun zo da wani babban sirri, a babban abin da 'yan uwana almajirai da wasu masu nau'ikan ire-iren buƙatu da ke da su ake ta faɗi tashi akan ya za a mallaki hadimi. Wasu sun ja sirrika masu matsaloli da mutanen da ba su da ilimi akan rauhani ko ba su da ilimi akan jinnu suka sa sun sassamu matsaloli. Wasu sun yi asarori na kuɗaɗensu, wasu sun yi asarori na lokutansu, wasu sun yi asarori na lafiyoyinsu, wasu sun yi asarori iskar sun ɓata musu ma tauraron su kwata-kwata, abubuwan da suke yi ba su yi. To so da dama abin da yake kwaɗaitar da mu ko abin da ya sa muke kwaɗaitar da jama'a akan sirrin da ya shafi hadimi a wajen neman abubuwa da dama wanda mutum zai samu. Amma har yanzu za ga wasu sun ce sun yi neman, sun yi neman, amma har yanzu wasu sun samu, wasu kuma har yanzu ba su dace ba. To waɗanda suka samu su gode ma Allah, waɗanda ba su dace ba su yi haƙuri, domin wa man walaja baba walajja walija, duk ƙofar da kake yawan ƙwanƙwasa kake yawan gwadawa, to in Allah yadda za ka samu. Kuma mutum ya duba harkar da ta shafi a tauraronsa, sannan idan za ka ɗau hadimi duk buƙatar da yake so to ka yi masa tun kafin ka ɗauke shi. Kada ka yarda da duk wani sharaɗi da za a sa maka, komai ƙanƙantar sharaɗi, dan zai iya komawa ya zama babba. Saboda ƙarancin ilimi akan wannan hanya ta rauhani yana da matuƙar matsala mutum ya faɗa ko ya shiga, domin zai ta wahala ne bai dace ba ko bai cimma abin da yake so ya kai ba. To alhamdulillah, insha Allah, na farko dai dole ne a mai neman fararen iskokai aljanu ya kasance mutum kamili, kuma ya riƙa yawan amfani da turare mai ƙamshi ko da ba na iskokai ba ne a turaren. To sannan ya kasance yana da yawan sadaka ga tsofaffi masu rauni. To in ba haka ba tabbas in dai malaminka ya baka aiki daidai to za ka same su matuƙar kana waɗancan abubuwan. Ka sake ka kasance mai tsarkin zuciya, kuma kada ka sa hassada ga kowa, kada ka nuna ƙiyayya ga kowa. Kai mu'amalolinka ya zama da masoyanka da maƙiyanka ka ɗauke su duka ɗaya, kuma ka kyautata wa malamai, ka kyautata ma 'yan uwanka. To duk kalar jinnin wanda kake so a duniya, ko kuma na ce maka sunayen da ka san za su ji suna ji da ra'ayinka da kai, duk sunan da kake so ka ji ko a ra'ayinka ko kuma kai ne da kanka kawai kake so kai mu'amala da hadimin, matuƙar kana irin waɗannan ayyukan za ka same su insha Allah. Tun kafin ma ka fara neman nasu, to insha Allah su da kansu su ne za su neme ka. Da ka shiga neman su nan take, idan aikin naka ya yi daidai, to insha Allahu za ka same su. Kwanaki mun sa wasu sirrika da suka shafi mallakar hadimai, wanda alhamdulillah mun samu ɗaruruwan mutane wadda insha Allahu sun yi amfani da su sun dace, wasu kuma Allah ya taimake su, wasu kyaututtuka ma duka muka ba su abubuwan suka yi, wasu kuma su suka sa ayyukansu ko kuɗinsu suka yi. To alhamdulillah kuma da an dace mun gode. To kiraye-kiraye da addu'o'in da kuke mana yasa muka nace ma wannan hanyar, muke ta kawo muku abubuwa iri-iri. To dama ɗabi'ar mu ce wadda insha Allah duk abin da muka sa gaba na ilimi sai mun niƙe, sai mun warware, sai kowa ya gane, kuma duk abin da yake da wahalar nan insha Allah sai ya zama mara wahala, ko kuma a daure a dinga jarabawa ana gwadawa insha Allah. To alhamdulillah wannan dai gashi kamar haka insha Allah. Ana neman nono kindirmo kamar yadda kuka gan shi haka mai kyau mai yawa, da sabon faifai da tardi da kafingu. To insha Allahu a ƙwaryar za ka rufe ƙwaryar insha Allahu. In bayan ka rufe wannan ƙwaryar insha Allahu za a nemi turaren wazunin mai kyau. Idan dare ya yi, sai ka je da wannan nonon daji, ka ajiye shi a gindin bishiyar tsamiya insha Allah. Bayan ka ajiye wannan nonon insha Allah sai ka buɗe wannan turare, ka barbaɗa shi, ka zagaye ƙwaryar inda aka ajiye wannan ƙwaryar, za ka zagaye ta, za ka yi da shi. Sannan za ka rage turaren.
Ka dawo gida. Idan ka dawo gida, kar a manta za a sa ta a ƙasan tardi da wannan a ƙasa za a sa sunan abin da ake muradi tsakiyar tardin insha Allahu. To ragowar in ka shigo ɗaki za ka saka fararen kaya, a fararen tufafi, za ka yi shimfiɗa ka zauna insha Allah. Bayan ka yi wannan shimfiɗar ka zauna, bayan ka yi Mifitahul Amal, ka yi Sarful Ammar, a daure a yi huɗuban nan na arshi arshi, tana da matuƙar amfani ga duk wani aiki da ya shafi hadimi ko rauhani ko jinnu. Insha Allah za ka ja wannan suna kamar haka: ya jinnu shamsha ɗarishu. Za ka ja shi a ƙasha. Idan ka cika adadin insha Allahu zai zo, ko kuma kafin ka cika adadin insha Allahu zai zo da shiga irin ta Larabawa. Zai tambaye ka abin da kake so. To afuwan da Allah, cikin nonon wanda duk zai yi wannan aikin da Allah ya zuba zobuka da yawa, domin shi ma ya ɗauka ya ba wa 'yan uwa masoyansa da na kusa da shi, domin kada ka ce ba za ka ba su ba, kai ma ka taimaka, ka sani sirrin kai ma ka same shi ba tare da an baka wani abu ba. Dan Allah ka da Allah mu daure duk sirrin da muka faɗi cewar in ka yi shi za ka iya taimakon wasu. Aƙalla mutum zai iya zuba 50 ko 10 ko 20 ko 15, kuma Allah da wanda duk ya sa an Allah da wasu kala za su bayyana gare shi, kuma da abin da yake buƙata na bayanai insha Allahu za su yi masa. To insha Allahu da ya gama zai zo ya zauna da kai. Bayan ka yi wannan Laraba shiga ta Laraba, abin da kake kiransa idan ya gama zai zauna da kai. Idan bai ga dama ba kuma shine, idan bai ga dama ba shine da kai ne zai yi maka duk abin da kake so, ko kuma zai turo maka ɗaya daga cikin fadawansa waɗanda zai iya biya maka dukkan buƙatunka. Idan buƙatar kuɗi ce, idan buƙatar aiki da shi ne, idan buƙatar ɗauko wani abu ne, idan buƙatar wani transfer ne, idan buƙatar sanin wani bayani ne a ƙasa, idan buƙatar wani gida ne ake so a sayar, ko buƙatar wata kujera ko wani matsayi ko wata kwangila ko turo jama'a a kan gurin da ake kasuwanci ne, insha Allahu duk zai yi maka wannan abun. Bi iznillahi ta'ala wannan sirri haka yake, kuma mun jarraba shi, mun yi ma wasu, insha Allah. Wanda duk yayi wannan Allah da zai haɗu da shi bi iznillahi ta'ala ba tare da wani shamaki ba insha Allah. Dan neman ƙarin bayani za a iya kiran mu a 081 300 10609. Mai magana Alarama wanda aka fi sani da Barista, wanda ake mana gabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria, a mai dubin asararu. Sannan abu na biyu, wanda yake so ya mallaki hadimi wanda bai da matsalar komai, kuma wanda zai taimaka masa cikin harkokin makaranta, wanda zai samu ɗaukaka, ya tara jama'a, ya tara abubuwa dai da duk na nema. Mun sha kawo muku abin da ya sa muke ta kawo muku hanya na ɗan Galadima, domin shi ɗan Galadima jinnu ne da yake da alaƙa da dukkanin malami da almajiri da basarake da ɗan siyasa. Jinnu ne wanda bai da matsala na kowa, za ka iya rayuwa da shi kamar yadda za ka iya rayuwa da iyalinka da 'ya'yanka. To shi yasa muke kawo muku hanyarsa. Hanyarsa ba ta da matsala, ba ta da damuwa, ba ta da komai. Duk wani abu da ake kira da damuwa ko matsala, to ba hanya irin ta ɗan Galadima ba ce. Kuma muna kira ga malamai ga almajirai akan mu zage mu jajirce akan hanyoyin da ta shafi rauhani. To shi ma wannan insha Allah sirri ne na aljani ɗan Galadima ko Malam Muhammad. Da farko insha Allah za a nemi taura, za a nemi tsamiyar biri, za a nemi kanya, za a nemi alewar ɗinya irin kamar bugu ɗayan nan, sannan za a nemi ƙwallo da kumbuli ka 'ya'yan kuka, sannan za a nemi gauta, za a nemi yalo, za a nemi ɗanyar gyaɗa, za a nemi aya, za a nemi kaza, za a samu turare mai kyau Binta Sudan, za a samu tabarma windi, za a samu nonon nan a zuba a cikin ƙwarya mai zanen Fulani, za a samu tardi, za a sa farin kaya, za a samu wundi. To in aka same su insha Allahu za a sai tattabara farare guda biyu, mace da namiji. Idan baƙaƙen iska mutum yake son mu'amala da su zai samu baƙaƙe. Idan ma kowane irin in hadimi kake so ka mu'amala da su za ka samu jajaye. Daga nan insha Allahu idan ka samu waɗannan, to duk abin da ake buƙata ko ake nema ka gama haɗa su. To daga nan insha Allahu za ka zo, za ka zauna. Bayan ka zauna ɗin nan insha Allahu ka yi duk abubuwan da ake nema na Miftahul Amal, ka tattara waɗannan kayayyaki, tattabaran za a sake su a gida, sauran kayan kuma zai zama dama an samo su. To insha Allahu za a zuba su saman ƙwaryar, dama ga nono. To.
To bayan nan za a samu turare na kamfani insha Allahu. To daga nan bayan an samu turaren kamfani mai kyau original, an samu kamfanin nan original, za a samu turare ko ma wanne iri ne a ɗan ɗiga kaɗan a cikinsa. To kana ɗiga kaɗan ma a cikinsa insha Allahu in za ka yi aiki in dai da daddare ne, bayan ka gama haɗo wannan kayan tun lokacin ɗigawa za ka ga yana lale-lale. To daga nan insha Allahu za a sa farin kayan nan a zauna akan ita wannan tabarma wundi, a saki wannan tattabaru a cikin ɗakin suna yawon su. To insha Allahu daga nan za a fara lazumin a aule lakafa aule summa aule lakafa aule. Ana fara wannan aiki ne kamar misalin kimanin 12:30 ko ƙarfe 1. Ana yin shi ƙafa 1111 ko ƙafa 11,111 ko ƙafa 4444. To kana cikin wannan lazumi ma za ka ji alamun saukarsa kamar jirgi kamar wannan, wani lokaci ma direct zai bayyana gare ka. To da zarar ya bayyana za ku yi duk bayanin da ya kamata ku yi da shi. Duk abin da kake so ka tambaye shi ko ka karɓa ko kai wannan zai baka. Amma a dinga yin sarful ammar kuma a dinga yin huɗubar Allahumma bi haqqi arshi arshi ɗin nan, don tana da matuƙar tasiri wajen sarrafa kowane irin jinnu da zai zo da shirme ko hauka. Zai daidaita, zai zama mai biyayya, zai zama mai ɗa'a, zai zama mai yin duk abin da aka sa shi, kuma zai zama ba shi yake baka hurumi ko izini ko wani comment ba. Zai zama kai ne kake bashi comment, kai ne kake bashi ƙudiri ko abin da kake so ya yi maka, shi zai maka abin da baka so kuma insha Allah ba zai aiwatar da wannan abun ba a komai rashin kunyarsa insha Allahu. Wannan sirri haka yake in Allah ya yarda. Don neman ƙarin bayani za a iya kira mu a 081 300 10609. Mai magana Alarama wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria, ko a kira a 080 34 31 21 38. Amma duk hadimi na duniya babu hadimi mai daɗin mu'amala irin wanda za a yi masa yanka kafin fara mu'amala da shi, kuma ya fi kowane irin hadimi sauƙin ɗauka, kuma ya fi shi daɗin mu'amala, kuma ya fi shi manya-manyan ayyuka. Wani jama'a ake so ya fi shi turowa in wani abu ake nema na tsiri ko na gari ko na ƙasa ko ma na menene, to insha Allah irin waɗannan hadiman sun fi.